Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa ya nuna mana wannan rana ta Juma'a mai muhimmanci. Allah kuma ya haɗa mu a cikin wannan ɗaki nasa mai alfarma. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace. Allah maɗaukin sarki ya kai mu Ramadan lafiya, ya ba mu ikon yin ayyuka na ibada karɓaɓɓu a cikinsa. Wannan Juma'a, kamar yadda lissafi ya nuna, ita ce Juma'a ta ƙarshe wadda yake daga ita imma gobe ko jibi insha Allah za mu samu kanmu a cikin watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya da imani da kuma ƙoƙari da yin aiki wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai shiga, kuma Allah ya sanya ya zama sanadiyar shigar mu aljanna. Satin da ya wuce huduba ta yi magana akan gabatowar watan Ramadan da kuma abin da ya kamata ɗaiɗaikun jama'a kowa ya yi domin samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shirye-shiryen da ya kamata kowa ya yi domin samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin duk rahaman da ake ambata da falalan da ake cewa ana samu a cikin Ramadan, to wanda ya tashi ne shine ke samu, wanda kuma ya kwanta gaskiya ba zai samu ba. Yawwa, wanda ya kwanta ba zai samu ba. Saboda haka mutum tun kafin shigansa ya yi ɗamara, ya yi niyya ayyuka na ƙwarai, kuma ya yi tsare-tsare. Idan bai haka ba, watan zai zo gaba ɗaya ya tafi ba tare da ya samu wani aiki na alkhairi da ya samu gafarar Ubangiji ba. Musamman a wannan zamani wanda yake muka jarabtu da wayoyinmu na hannu, wanda kafin ka ankara ka shiga nan, ka fita nan, ka tura wannan, ka karɓi wannan, ka loda wannan, kafin ka ankara ka cinye lokacin. Sannan da dare ma abin da za ka yi kenan, maimakon ƙiyamun laili to sai dai ƙiyamu abin da net. Kuma wannan shine gaskiya al'amari wanda dole mu sai mun yi makanmu tsari domin mu samu nasara a cikin rayuwar tamu gaba ɗaya, musamman kuma a cikin watan Ramadan. Amfani da lokaci shine babban ƙalubalen da ke fuskantar mu a wannan rayuwa. Abubuwan da ke ɗauke hankalin mutum da ke cinye masa lokaci, wanda ba lallai ne su zama abubuwan samun lada ko kuma abubuwan da Allah ya yarda da su ba, suna da yawa. Sai mun tsaya mun san su, kuma mun tsara yadda za mu yaƙe su, mun tsara makanmu yadda za mu samu albarkar lokacinmu. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace. Wannan Juma'a abinda khutba za ta haskaka a kansa shine falalan shi watan na Ramadan. Abu ne wanda yake sananne, amma koyaushe idan aka tuna ma mutum musulmi to yana ƙara samun abin ya zama sabo, sa'an nan yana ƙara masa ƙoƙari da kuma ɗamara wajen samun waɗannan falalan da ya ji cewa an sake tunatar da shi. Akwai manya-manyan falaloli da ke tare da Ramadan wanda yake ba za ka same su a cikin kowane wata ba daga cikin watannin musulunci ba sai a shi Ramadan ɗin. Allah ya keɓe shi da waɗannan falalan wanda shi ya sanya ya zama wata na musamman a cikin watannin musulunci, ya zama yana da wata lada ta musamman, ya zama yana da wani aiki na musamman, ya zama kuma ana son kowa ya nuna cewa ya tashi tsaye domin neman waɗannan falalan. Na farko daga cikinsu shine saukan Alƙur'ani mai girma. Ba sai an gaya mutum musulmi ba matsayin Alƙur'ani mai girma da albarkan da ya kawo a duniya ga ɗaiɗaikun jama'a da duniyan gabaki ɗaya a matsayinsa na littafi na shari'a, littafin da ke tabbatar da adalci, littafin da ke tabbatar da shari'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ke ita ce shari'a ta adalci ba irin ta ɗan adam ta zalunci ba, wanda wannan ya sanya a watan ya samu wata daraja ta musamman. Allah ya tabbatar da cewa an saukar da shi a cikin Lailatul Qadar. Shi kuma Lailatul Qadar yana cikin Watan Ramadan, inna anzalnahu fi lailatul qadar, mu mun saukar da shi, ma'ana shi Alqur'ani, a cikin Lailatul Qadar. Wata ayan Allah madaukin sarki mai suna Lailatul Mubaraka, wato dare mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. To wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan falalan da Allah maɗaukin sarki ya cusa a cikin Ramadan, kasancewa ya zaɓe shi a matsayin watan da ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Kuma kamar yadda muka taɓa ambata a nan shine duk wani abu da yake da alaƙa da Ramadan waya da Alƙur'ani, za ga cewa wannan abun ya zama abu na musamman. Watan Ramadan da yake shine aka saukar da Alƙur'ani a ciki sai ya zama na musamman a cikin watanni. Mala'ikan da ya kawo Alƙur'ani ga manzo sallallahu alaihi shi ma sai ya zama jagora a cikin mala'iku. Daren da aka saukar da Alƙur'ani sai ya zama mafifici a cikin darare ga baki ɗaya. Sa'an nan duk wanda ya karɓi Alƙur'ani ya san shi ya aiki da shi, shi ma ya zama daban mafifici a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba maganar wanda aka saukar ma littafin ake ba, shi mafificin halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan wannan abin da Bature ke cewa beyond comment, wato kurun baka sai dai kawai a shiru, saboda an kai makura da falalan da Allah ya mai, da ɗaukakan da Allah ya mai, da karimci da wani da sauransu, da zaɓi da sauransu ga baki ɗaya. Wannan Alƙur'anin yana daga cikin dalilan da Allah maɗaukin sarki ya masa wannan baiwar. Allah ya ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci. Daga cikin falalan da Allah maɗaukin sarki ya kimsa a cikin Ramadan akwai ita kanta ibadar ta azumi, wanda duka watanni na musulunci gabaki ɗaya babu lokacin da aka wajabta mutum musulmi ya yi azuminsa sai shi watan Ramadan, wanda yake ibada ce ta musamman wadda Allah maɗaukin sarki ya sanya ta zama sirri tsakaninsa da bawa. Shi yasa hatta a hadithul qudusi Allah maɗaukin sarki yake cewa duk wani aiki na ɗan adam da zai yi na aiki na ibada to nasa ne in banda azumi. Allah maɗaukin sarki ce shi wannan nawa ne, ni kuma ne zan yi sakamako akan wanda ya yi azumi. Wai ba yana nufin sauran ayyukan na ibadan ba na Allah ba ne ba. Ah, sallah ta Allah ce, zakka ta Allah ce, biyayya ga iyaye, kyautatawa, sadaka, ciyarwa da sauransu, ga dukkan su ibadoji ne na Allah maɗaukin sarki. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya ba da wani muhimmanci na musamman ta hanyar jingina azumi zuwa ga kansa, ya ce nasa ne kuma shi ne zai sakamako a kan wanda ya yi shi. Kaga ko a duniya aka ce wani mutum babba mai matsayi ya ce za mu sakan kama wane yanda ya dace, misali a ce gwamnan jihanku ko shugaban ƙasan ko wani dai babba, to kai ka san cewa tun daga wannan maganar da ya a irin tsari irin na Najeriya, to a wannan daren sai ya ga bakin da bai taba gani ba a gidan shi don a fara kama kafa. To kai ne a matsayinka na musulmi ka samu wannan daraja da wannan zaɓin da Allah ya tsawaita rayuwarka, ka halarci wata Ramadan kuma kake da niyya ingantacciya na yin wani aiki wanda yake Allah maɗaukin sarki ya jingina shi zuwa gare shi. Ashe kenan ya zama wajibi mu san shi wannan aikin ya ake yin shi, menene ke kyautata shi, menene ke raunana shi, ma'ana ya raunana ladar da mutum ka iya samu a cikinsa. Sa'an nan menene ma ke iya ɓata shi ya zama cewa ladan ma ƙila mutum bai samu ba. Kaga idan mutum ya san waɗannan sai ya zama ya tsara ma kansa yanda zai kiyaye, yanda zai samu fa'ida cikakkiya na shi watan na Ramadan. Sa'an nan daga cikin manya-manyan fa'idojin watan Ramadan akwai wani ginshiki wanda yake shine ginshikin samun alfarma da albarka da falala na kowane al'amari a duniyan nan, shine ɗabi'a na takawa wanda ake samu a sanadiyar azumin watan Ramadan. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan ya nuna cewa azumi wani mabuɗi ne babba wanda ke sanya bawan Allah ya samu takawa, wacce kuma ita ce ginshiki na kowane alkhairi da kake tunani a duniyan nan gabaki ɗaya. Babu wanda Allah zai karɓi Aikinsa sai wanda yake mai takawa. Babu wanda Allah maɗaukin sarki zai yassare masa al'amura duniya da lahira sai wanda yake mai takawa. Ba wanda Allah ke bashi mafita cikin abubuwan da ke fuskantar su sai mai takawa. Kai aljanna ma babu wanda ke shiganta sai masu takawa. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Ita ce wannan aljanna wadda muke gadarwa, muke bayar da ita ga bayan wanda yake suka kasance bawan da ya kasance mai tsoron Allah. Aikin kama ba wani aiki da bawa zai yi, komin wahalar da ya yi, komin yawan aikin, komin yadda ya yi kyau, sai ya zama mai takawa. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah madaukin sarki yana karɓan aiki ne kawai daga waɗanda yake masu tsoronsa. Saboda haka ita ce babban ginshiki na samun alkhairi kowane iri ne a duniyar nan da kuma nisantar kowane irin sharri a duniya da lahira. To ana samun sata a sanadiyar watan Ramadan, a sanadiyar azumi da Allah ya wajabta ma bayi a cikin shi watan na Ramadan, musamman kuma waɗanda suka yi azumin nan gwargwadon karantarwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko, ya ba mu dama, kuma ya sanya mu dace da azumi karɓaɓɓe da kuma tsayuwa a cikin Ramadan karɓaɓɓiyar tsayuwa da dacewa da Lailatul Qadar, wanda yake shine daga cikin falala ta gaba da ake samu a cikin azumi. Dukkan darare Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan watanni ya sanya su dare da rana, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana fifita abin da ya so, imma daga cikin bayansa akan wasu, imma daga wasu watanni zuwa wasu, wasu ranaku akan wasu, wasu wurare akan wasu wurare. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita Ramadan akan watanni, sannan ya fifita daren Lailatul Qadr akan darare. Saboda haka ya kamata ya zama cewa mun yi ƙoƙari, mun yi tanadi, mun yi shiri ta yaya za mu iya dacewa da wannan dare, saboda a cikin watan Ramadan ne kawai ake samun sa. Kuma sa'an nan mun ji irin falalar da Allah maɗaukin sarki ya tsara kuma ya tanada ga dukkan bayansa waɗanda yake suka tsayu a cikin wannan dare a matsayin masu abin nan, masu bauta gare shi tabaraka wa ta'ala. Har yanzu daga cikin falalansa akwai gafara na zunubai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ma bayi. Allah maɗaukin sarki yana gafarta zunubin duk wanda ya roƙe shi, duk wani mai da'a Allah maɗaukin sarki yana sa mai yekuwa cikin mala'iku yana cewa ka kusanto, ka zo kusa. Sa'an nan mai ayyuka miyagu wanda yake zai sama masa ko kuma zai gadar masa samun shiga wuta, shi kuma ana ce masa aqsir, ka taka burki, ka rage. Lokaci ne wanda yake neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya nema kuma zai dace kuma zai samu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan addu'a daga cikin falalan watan Ramadan, karɓar addu'a na bayi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa kowane bawa yana da addu'a karɓaɓɓiya, musamman a lokacin da yake shan ruwa. Lokacin da mutum ke shan ruwa da yamma bayan rana ta faɗi, yana da addu'a karɓaɓɓiya. Shi yasa aka sunnanta cewa kafin mutum ya sha ruwa ko lokacin da yake sha, ya yi addu'a, ya roƙi Allah maɗaukin sarki buƙatunsa na duniya da lahira, buƙatun iyaye, iyalai, ‘yan uwa da ƙasa gabaki ɗaya, musamman yadda muke fama da ƙalubale iri-iri a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana. Dukkan mu mun ji abin da ya faru dangane da ‘yan uwanmu, ‘yan wannan ƙasa, wasu da yawa kuma musulmai, wasu da yawa kuma mun san su, na hatsarin da aka samu na bam da aka tayar na jirgin da ke tafiya daga Abuja zuwa Kaduna, wanda ya sanadiyar mutuwan da yawa daga cikin al'umma. Wasu kuma da yawa aka tasa su gaba aka kama su, sun zama yanzu sun zama abun nan, sun zama kaman bayi a hannun waɗanda suke riƙe su sai abin da suka ga dama. Wasu kuma ana cewa ma sun ɓata har yanzu ba a gansu ba. Wasu kuma suna asibiti suna jinya. Waɗanda suka kubutan ma wasu har yanzu ma ba su dawo cikin hayyacinsu ba, saboda kan ƙwaƙwalwan ta so ta buga, saboda sun samu kansu a cikin wani yanayi na ɗimauta, mummunan yanayi wanda kana jin aman bindiga da Kana ji kana gani an harbi wani a gabanka, an kashe wani a gabanka, an tasa ƙila wani ɗan uwanka wanda kuna sit ɗaya gefe da gefe, ƙila yayanka ko babanka ko mamanka ko matanka ko mijinta. Mutum yana ji yana gani an wannan abun ya isa ya sanya mutum ya ɗimauce har ya zama cewa sai dai a hankali a hankali Allah ya dawo masa da tunaninsa da kuma hankalinsa. To kun ga wannan idan shi kaɗai ne fitina da jarabawa da ƙasar nan take fama da shi, ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na wannan 'yan ƙasa mu dage da yin addu'a da kuma tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala da komawa zuwa gare shi, da fatan cewa Allah zai tausaya mana a gano kan zaren abin nan kuma a samu warwaran shi ta har abada. Saboda duk yadda kake, kamar yadda muka ta sha ambata, ko ya kake, ko tsuntsu ne kai akan tashi sama, balle ma a ce abin nan kai mutum ne, ko tsuntsu ne kai wanda yake dai baya tafiya ƙasa daga nan zuwa Kaduna, to wannan abin ya shafe ka ko kaki ko kaso, ko kaki ko kaso abin nan ya shafe ka, saboda baka da kwanciyar hankali, baka da natsuwa. In bai taba ka ba kai kanka, ya taba wani dan uwanka na jini ko ya taba wani dan uwanka musulmi. Har yanzu ma suna tsare, Allah kaɗai san iyakarsu. Ana ta ciniki yadda kake cinikin dabba, kai ba dama ma ka taya. In aka dinga ƙunduma ma zagi cewa to in ma baka san shi mu kashe shi, ba dama ka taya a kawo a ambatan maka wani adadin kuɗin wanda yake sai dai kila a mathematics ɗinka na primary da na secondary school ka taba sanin wannan alƙaluma, amma a gani dai baka taba gani ba saboda kai ba ma'aikacin banki bane ba. Balle a ce ka mallaki wannan adadin kuɗin baka taba ba. A yanka ma a ce shi za ka bayar ka fanshi ɗan uwanka wane da ke riƙe. Wannan ya isa gagarumin bala'i, ya isa babbar musiba wanda ya kamata a ce mun koma ga Allah, mun yawaita addu'o'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun yawaita istighfari, mun yawaita sadaka, mun yawaita tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kowa yayi abin da yake iyawa na gyaran halinsa, gyaran zuciyarsa, domin Allah maɗaukin sarki ya tausaya mana. Idan ba haka ba, abubuwan da wato sun kai inda yake ma mutum ma duk iyakar tunaninka, musamman dai gare mu dai waɗanda yake farar hula, wanda yake baka da kaki, baka da wani training, ko kuma ka san abin da ake ce ma security, to iyakar tunaninka ya ƙare. Har su ma kana hira da jami'an tsaro ɗin, su ma kansu su ma ɗin sun ruɗe, ina hanya take ba a san inda take ba, musiba kuma ga ta nan. Saboda haka ‘yan uwa, dama ce muka samu a cikin watan nan na komawa ga Allah maɗaukin sarki kacokan, da tuba a gare shi, da kyautata ayyuka. Dukkanmu da shugabanninmu da mabiya da malamai da maza da mata da sarakuna da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro da wane, kowa da kowa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ce ga baki ɗayan ku kacokan ya ku mu'minai, ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tsammanin cewa za ku zama ku samu babban rabo. To waɗannan mas'aloli ga sunan. In ka dubi wani ɓangaren kuma har yanzu sai ka iska cewa nan ma akwai manya-manyan matsaloli. A matsayinka na talaka wanda baka da komai, ko kuma ɗan abin da kake da shi dama gashi nan lissafe yake, kana da buƙatar kaza, kana da buƙatar kaza, ga baki ɗaya abubuwan ba wani abu ne wanda za a ce na jin daɗi ne ko na ƙawa. Abin da dai za ka yi dai ka ci gaba da rayuwa, to shi ma kansa ya fi ƙarfin miliyoyi daga cikin 'yan ƙasar nan. Ba abinci, ba abin sayansa, ba sana'a, ba muhalli, ba kaza, ba kaza. Abin da ɗan adam za a ce ya rayu a kansa a matsayin ya rayuwa irin wadda ake buƙata mutum ya rayu a kai. To irin wannan yanayi sai dai la haula wala quwwata illa billah, sai kuma komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma babbar matsalar shine cewa wato in ka ce har yanzu ma ba mu yi saiti ba, mu gano hanyar ba ma, to ba kai kuskure ba.
Saboda duk wata ashe da mutum yake tafkawa baya jin cewa ya kamata ma ya rage. Duk ashar da mutum yake tafkawa, in shi shi kaɗai yake yi, in kuma yana yi tare da wasu mutane abokansa ko kuma abokan yinsa, to ba magana ragewa ko kuma tsayawa a duba cewa abun nan ba daidai ba, sai dai ci gaba. To in ko mutum bai shirya ya dawo ga Allah ba, to shi Allah zai dawo ya ce kai bari in tausaya muku haka nan dai in maku binnan, saboda sai abin da muke so Allah zai mana. Ai ba daidai ba, ba gaskiya ba ne ba. Allah yana taimakon bayansa masu da'a, masu biyayya, masu koma zuwa gare shi, masu tuba, masu kaza, masu kaza. Amma in ya zama cewa ba mu shirya ba, shine babban hatsarin. Mutum ma yadda cewa din yana yin laifin, kuma sa'an nan ya yadda cewa zai tuba, to ya gano hanya, ya gano kan zaren. Amma kwata-kwata ma yana ganin cewa shi ba ma abun nan, in ma yana yin wani abu har wani kila ya mashi magana ko kuma yana ƙoƙarin ya toshe wannan hanyar, to zai yaƙe shi iyakar yaƙi har ta kai ga in ma kisa ne zai iya kashe shi yana da dama, don ya ci gaba da wannan barna. Kuma musulmi fa, ba wai wanda ba musulmi ba fa. Fi sabilillahi mun shirya kenan. To dan girman Allah mai amfani da wannan lokaci mai tsada wanda la'alla ya fara gobe ko jibi ga tuba, tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala da komawa zuwa gare shi da roƙon gafaransa da roƙon cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana a matsayinmu na bayansa masu rauni, ya tausaya mana, ya yafe mana, ya mana gafara, sa'an nan kuma ya ɗora mu akan abin da ke daidai, hanya ta daidai zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zama wajibi a kanmu. Sa'an nan mu yawaita addu'a ga waɗannan bayan Allah ko a ina suke, waɗanda yake sun shiga cikin irin wannan halin, la'alla suna nan a kame, yanayin rayuwa ga baki ɗaya ya canza, wani dama bai da lafiya, kullum sai ya sha magani safe da rana da yamma. To yanzu abinci ma babu tukunna, balle ma shan magani, wanda yake sai ka ci abinci sa'an nan zaka sha magani, sannan magani ya ma amfani. Ba abincin balle kuma magani, kuma sannan wannan ciwo yana nan. Ko lafiya lau kake ka shiga cikin irin wannan yanayi, yadda ake ranar nan zaka je ka shiga motanka da AC, ka shiga ofis ɗinka da AC, da gidanka da ofis abin nan da AC, ko babu AC dai akwai fanka, amma ka samu kanka cikin wani daji cikin rana a fili, ba abinci, ba ruwan sha, ba wane ne, ba wane ne, ba wane ne. Saboda haka ya kamata, ya zama wajibi mu yi ma irin waɗannan 'yan uwa namu, mazansu da matansu addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare su, ya tsare su, ya amintar da su. Allah maɗaukin sarki kuma ya dawo da su zuwa gare mu a matsayin lafiyayyu, suna cikin aminci, suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma wannan musiba Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganinta a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Wannan kenan. Sa'an nan har yanzu daga cikin falalan wata Ramadan akwai nunnunka ladar ayyuka. Allah yana nunka ladar ayyuka na alkhairi da bayi suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, ya nunnunka mana, ya yafe mana, ya yaye mana abin da ke damun mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.